A karon farko a ƙasashen Afirka, ƙasar Senegal ta zaɓi shugaban ƙasa mai ƙarancin shekaru da ya gaza shekaru 45. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda kuke gani, wato shugaban ƙasa Bassirou Diomaye Faye shine ya kafa tarihi zama shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a ƙasashen Afirka, inda ƙasar ta Senegal ta zaɓe shi a matsayinsa na matashi, wanda sai bayan an zaɓe shi ma ya cika shekaru 44 a rayuwarsa ta duniya. Wanda wannan zaɓe nasa ya ba da mamaki matuƙa da gaske, inda ya kada abokanan takararsa kamar su Amadu Ba da dai sauran manya-manyan 'yan siyasa na ƙasar ta Senegal. Hakan ya sa ƙasar ta Senegal da sauran ƙasashen Afirka ake ta murna ba dare ba rana saboda wannan nasara da wannan matashi ya samu. Kuma ana ganin wannan wani ci gaba ne da ya fara zuwa ƙasashen Afirka, domin kuwa an fara ɗaukan matasa wanda suke da jini a jika kuma ƙwaƙwalwarsu take ja. Fatan dai da ake ga sauran ƙasashen na Afirka su yi koyi da zaɓen na ƙasar ta Senegal da nasarar da shi shugaban ƙasa Bassirou Diomaye Faye ya samu a wannan lokaci. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo daga tashar tamu ta ARA Digital.